Littafin Matar Soja kashi na 8 na cikin zango na biyu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu zuwa cikin littafin kashi na 8 na cikin zango na biyu na littafin nan mai suna Matar Soja, wanda ya lashe award a matsayin Best Serial na shekarar 2020. Littafin Matar Soja kashi na 8 na cikin zango na biyu daga bakin ni Ismail Modibo. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a tashar Dausayin Littafin Hausa don ci gaba da saka muku littafin Matar Soja a wannan shekara ta 2021 kuma zango na biyu. Mardiya ta rintse idanunta ta ɗaga hannayenta sama, wata 'yar ƙaramar tukunya ta bayyana wacce take da wani garin magani. Mardiya ta yi murmushin mugunta ta kalli Alhaji Tahiru, Alhaji Jimo, Huzaima, Hajiya Tahira da 'ya'yanta Abul Khairi da Maryam ta ce, "Me kuke tsammani yake cikin tukunyar nan?" Huzaima ta balla mata harara ta ce, "Komai dai aka yi da dabba akwai ban haushi a cikinsa. Me na nuna mana garin kuka? Akwai yara ne a nan kike tsammani?" Mardiya ta ce, "Ke ce ƙaramar yarinyar ina ga za ki rufa wa mutane baki in yi bayani ko kuwa?" Huzaima ta ce, "Idan bayanin kike son yi tun farko miye to na neman sanin mu kina tambayar mu miye wannan? To wannan garin kuka ne, sufadi ake sa masa yayi daɗi. Idan kika sha sai kin manta ke mikiya ce." Alhaji Jimo ya ce, "Huzaima, ki yi ma annabi ki yi shiru ta yi mana bayanin menene. Mardiya, meye labari?" Mardiya ta ce, "Wannan garin kukan da kuke gani ba garin kuka bane kamar yadda wannan ƙatuwar matar ta yi tsammani." Huzaima ta ce, "Idan ba garin kuka bane to menene? Gaggauta sanar da mu." Mardiya ta ci gaba da cewa, "Wannan garin kukan da kuke gani garin mushen mikiya ne haɗi da wasu siddabaru na musamman aka haɗa domin illata maciji. A halin da ake ciki yanzu za mu barbaɗa wannan garin maganin lungu da saƙo na gidan nan yadda wannan maciji ba zai yi wandaƙa a cikin gidan nan ba fa sai ya tattaka shi. Da zarar kuwa ya tattaka, mutuwarsa ta zo, ba zai iya motsa jikinsa daga nan wajen da ya taka ba zuwa wani waje." Hajiya Tahira ta ce, "Wato idan mun fahimce ki wannan trap ne." Mardiya ta ce, "Ƙwarai kuwa tarko ne." Huzaima ta yi murmushi ta ce, "Lallai kam kwanyarki tana ja, da gaske kam aka ce mikiya mai hangen nesa. Maza mu je mu barbaɗa wannan garin maganin, haƙiƙa na zaƙu da in ga wannan tsinannen macijin da ya hana musu kuni." Dukkaninsu suka fice don fara barbaɗa wannan garin maganin. Ihun da ya tsalla cikin murya madaidaiciya shi ya farkar da Fatima daga bacci. Ta yi arba da Hafiz wanda yake kwance kan doguwar sofa yana zazzare idanu. "Lafiya, ya aka yi ka tashi a razane?" Hafiz ya ce, "Maciji." "Maciji? Kamar ya maciji?" Ta tambaye shi cikin rashin fahimta. "Na yi mafarkin maciji ya shigo gidan nan yana sarin mutane." Gaban Fatima ya faɗi. Ta kalli Hafiz ta ce, "Kwantawa ka yi ba ka yi addu'a ba shi ya kawo wannan. Ya kamata ka riƙa addu'a kafin ka koma ka kwanta." Hafiz ya gyaɗa kai alamar ya amince. Al'amarin Mabruka kuwa lokacin da ta ga dare ya yi sai ta ce a ranta, ya kamace ni na je na ga Fatima mu tattauna da ita kan yadda za mu kawar da waɗannan mikiyoyin wanda suka kasance barazana ga rayuwarta as well as ɗaukar fansarta. Kai tsaye ta nufi gidan. Lokacin da su Huzaima suka kammala barbaɗa wannan garin maganin sai Huzaima ta ce, "Yanzu ta yaya za mu fahimci wannan tarkon ya kama wannan macijin?" Mardiya ta ce, "Wannan abu ne mai sauƙi, kin manta mu mikiya muna jiyo ƙamshin maciji ala kulli halin. Ina mai miki albishir da wannan macijin da zarar ya kamu za mu sani." Lokacin da Mabruka ta shigo gidan ba tare da ta lura ba ta antaya ta shige gidan tana cewa, "Babu ɓata lokaci, lalle mu samar da dabarar kawar da wannan mikiyoyin." Babu zato balle tsammani ta ji an riƙe mata ƙafafu kuma kamar ana sokarta da mashi. Cikin razana ta kai idonta ta ga abin da aka barbaɗa, ta tabbata ta faɗa tarko da babu dabara ga fitarta. A san ɓangaren su ma kuwa daidai lokacin da Mabruka ta shiga tarkon nan, Maryam ta fara cewa, "Na ji alamar maciji ya zo." Abul Khair ya ce, "Ni ma kuwa na ji hakan." Dukkaninsu suka bazama neman ta ina ne tarkon ya yi aiki. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a cikin kashi na 8 na littafin Matar Soja zango na biyu. Ina baima masu sauraro haƙuri ganin yadda kashi na 8 ya yi kama da kashi na 7, wato na wannan littafin Matar Soja zango na biyu. Hakan ya faru ne sanadiyyar samun matsalar rikodin da aka yi a kashi na 7, yasa na maimaito kashi na 7 a matsayin kashi na 8 na kuma ƙara muku a kai tare da gyare-gyaren baya. To ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a kashi na 8 na littafin Matar Soja zango na biyu.
A sanda Maburuka ta hango su, sai hankalinta ya ɗugunzuma, ta ce a ranta, tabbas mikiyoyin nan ne suka haɗa tarkon nan. Ta rikiɗe ta koma maciji. Lokacin da suka ƙaraso wajen, sai Huzaima, Hajiya Tahira, Alhaji Tahir da Alhaji Jimo suka kamu da tsananin tsoro. Huzaima ta ce, "Mardiya, me zan gani?" Mardiya ta yi murmushi. Sannan ta ce, "Me na gaya miki, babu makawa ga kamar wannan macijin." Ta juyo ga macijin ta ce, "Ka bayyana mana ga asalin siffarka, domin baka kasance ba face mai rikida." Dukkaninsu suka zubo masa ido. Huzaima ta ce, "Ba shi da wannan niyyar, don haka ku san maganinsa." Abdulkairi ya kai kallonsa ga wannan macijin, sannan ya kai kallonsa ga wata wuƙa nan da ke gefensa. Ya yi murmushi, ya sa hannu ya ɗauka, sannan ya ƙara kallonsu ya ce, "Ko ya rikiɗe ko kada ya rikiɗe, wannan ba zai zama damuwa ba, domin kuwa yanzu nan ni da kaina zan aika shi lahira." Ya nufo macijin da zungureriyar wuƙan nan domin saka masa. Babu tsammani babu zato, guguwa ta turnike gidan gaba ɗaya, wacce ta ba mu kowa mamaki. Dukkaninsu suka rufe idanuwansu don kariya daga shiga ido. Sai da guguwar nan ta ɗau aƙalla minti 10 sannan ƙurar ta lafa. A yayin da ƙurar ta lafa, sai suka ga wani abin al'ajabi. Wannan ƙurar ɗauke take da ruwa wanda yake feshi kaɗan kaɗan, kuma wannan macijin da ke gabansu ya gudu. Cikin fushi Huzaima ta ce, "Shit! Wannan wani kalan trap ne, Mardiya? Ta yaya aka ya gudu? Ke ƙatuwa, kada ki ɗauki laifi ki ɗaura mini," cewar Mardiya, don kowa yana ganin abin da ya faru. Wannan ƙurar musamman aka turo ta, ɗauke take da danshin ruwa wanda yake feshi ga wannan garin da muka barbaɗa. A ƙa'ida kuwa, idan har ruwa ya taɓa shi, ya tashi aiki. Hakan ke nuni da wannan macijin ba shi kaɗai ba ne, akwai mai bashi kariya ko kuma wani macijin da suke tare. Hajiya Tahira ta ce, "Haƙiƙa ya tsira a yau, but for how long? Ya kamata dukkan mu je mu kwanta mu huta. Idan Allah ya kai mu wayewar gari, sai a san yadda za a ɓullo ma al'amarin." Gaba ɗayansu suka ma junansu good night, kowa ya nufi makwancinsa. Ya aka yi Maburuka ta kuɓuta ta sanadiyyar wannan guguwar? Wa kuma ya turo guguwar? Abin da ya faru shine, lokacin da Hafiz ya yi addu'a ya koma bacci, sai Fatima ta ce a ranta, ya kamata na je na tattauna da Maburuka kan yadda za mu ɓullo ma mikiyoyin nan. Ta tashi ta fita. Cikin sa'a da fitarta ta fara karo da wannan garin maganin, don haka ta riƙa tsallakewa, domin kuwa hankalinta bai kwanta da shi ba, har isuwa sannan ta hango su ma gaban Maburuka. Cikin tashin hankali ta ruɗe ta ce, tabbas wannan powder ɗin shi ya kama Maburuka. Ya za a yi yanzu na kuɓutar da ita? Ta daɗe tana tunani kafin ta samu mafita. Ta buɗe bakinta ta riƙa feshin guguwa mai ɗauke da danshin ruwa wanda ya sanya Mabruka ta kuɓuta. Lokacin da Mabruka da Fatima suka keɓanta a garden, sai suka rungume juna cikin farin ciki. Mabruka ta ce, "Thank God da ya sanya baki faɗa tarkon nan ba har kika zo kika cece ni." Fatima ta ce, "Ƙwarai kuwa, ina son mu tattauna yadda za mu ɓullo mu al'amarin eagles ɗin nan." Mabruka ta ce, "Ƙwarai kuwa, abin da ni ma ya kawo ni gare ki kenan har na faɗa trap ɗin nan. Ni a gani na za mu fara attacking 'ya'yan, ta nan ne za mu janyo hankalin uwar." To amma ta yaya? Fatima ta ce, "Wannan kan mai sauƙi ne, kowannensu za mu duba weakness ɗinsa, mu yi amfani da hakan wajen samun galaba a kansa." Mabruka ta ce, "Haka ne, kuma zan taimake ki akan hakan. Ki je ki kwanta, sai da safe." Fatima ta rikide ta zama macijiya, ta tafi zuwa ga ɗakinta. Ta windo ta silalo ta shigo ɗakin, sannan ta juye ta koma mutum. Ta miƙe za ta nufi gado, sai ta ga ashe Hafiz ne yana tsaye yana kallon ta. Wato ashe macijiya na aura wacce take rikida, wato take rikida siffarta, wacce a yanzu ta shigo ta windo ba tare da ta san ina kallon ta ba. Tuni jikin Fatima ya soma rawa, me zai faru kenan tunda yanzu Hafiz ya san wace ce matarsa? Ta ya kenan buruka na za su cika alhali yanzu mijina ya san wace ce ni? Fatima ta ce a ranta a yayin da take ta tunanin yadda za ta gaya ma Hafiz. Hafiz ya yi murmushi ya ƙaraso ga Fatima da gaba ɗayanta ta gama laushi. Ya dafa kafaɗinta ya ce, "Sweetheart, wasa nake miki. Na ji motsi ne na farka na ga baki nan, na tashi na dudduba ko ina ban ganki ba. Na dawo kwatsam sai na ganki. Ta yaya aka yi hakan?" Fatima ta yi ajiyar zuciya mai nuni da kwanciyar hankali, kana ta ɗaure fuska ta ce, "Shine zaka ce mani macijiya?" Hafiz ya ce, "I'm just joking, amma wani abu na bani mamaki a game da ke, sweetheart." "Menene shi?" Fatima ta tambaya. Hafiz ya ce, "Me yasa hankalinki ke tashi a duk sanda aka yi zancen maciji?" "Saboda ita ma macijiya ce," cewar Abdulbatin a sanda yake shigowa ɗakin. Suka yi kallon kallo da Fatima. Ya saka mata murmushin mugunta ya ce, "A halin yanzu ina da full evidence ɗin tona ki, Fatima, dan na yi video kyamara abin da kuka ƙulla."
A garden wanda kun gama tattaunawan ne kika biyo ta window kika shigo. Gaban Fatima ya faɗi. The game is over. Yau Abdulbatin zai tona mata asiri kuma babu makawa ga aukuwar hakan. To me zai faru bayan hakan? Ku biyo ni zuwa littafin Matar Soja kashi na 9 domin jin ci gaban wannan labari. Wato kashi na 9 na cikin zango na biyu. Fatan alheri a gare ku a duk lokutan da kuke sauraron littafin Matar Soja, labari mai dogon zango daga bakin ni Ismail Modibo.